Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci wannan tashar tamu, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kamar yadda muka saba kawo muku labaran duniya, a yanzu ma mun zo muku da wani labari inda za ku ji cewa hukumar 'yan sanda ta buƙaci kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da hukuncin kisa kan Maryam Sanda. Hukumar 'yan sandan Najeriya ta buƙaci kotun ɗaukaka ƙara da ke zaune a birnin tarayya Abuja ta tabbatar da hukuncin kisa kan Maryam Sanda kan laifin kisan mijinta Bilyaminu Bello. Idan za ku tuna cewa Babbar Kotun Najeriya ta yanke wa Maryam hukuncin kisa ta hanyar rataya a ranar 27 ga watan Janairu shekarar 2020 bayan kwashe shekaru 2 ana shari'a. Jawabin buƙatar hukumar 'yan sanda na ƙunshe cikin martanin da lauyoyin hukumar suka yi kan buƙatar lauyoyin Maryam ƙarƙashin jagorancin Joe Kyari Gadzama SAN ga kotun ɗaukaka ƙara cewa a soke dokar kisan. Hukumar ta ce kotun farko ta yi daidai wajen yankewa Maryam Sanda hukuncin kisa saboda da gayya ta hallaka mijinta. A cewar lauyan 'yan sanda James Idachaba, Alƙali Yusuf Haliru ya yi daidai wajen duba hujjojin da aka gabatar a gabansa kafin ya tabbatar Maryam Sanda na da laifi kuma ya yanke mata hukunci. Ya ce idan har kotun ɗaukaka ƙara ta yafe wa Maryam Sanda, to lallai an bai wa mata daman kashe mazajensu kenan a koda yaushe. Idachaba ya ce an yi doka ne domin ta zama izina ga masu niyyar aikata hakan, kuma muddin aka yafe mata an kawar da manufar doka kenan. Ya ce tun da an kama Maryam Sanda da laifin kashe mijinta, kawai uƙubar da ya cancanta shi ne kashe ta. Ya siffanta ƙoƙarin ɗaukaka ƙarar Maryam Sanda a matsayin shirme kuma kotu ta yi watsi da ita. A ranar Litinin 22 ga watan Janairun shekarar 2020, Justice Yusuf Halliru ya kama Maryam Sanda da laifin kashe mijinta da wuƙa. Kamar yadda rahotanni suka bayyana cewa Maryam Sanda ta kashe mijinta a shekarar 2017 bayan wani saɓani da suka samu tsakaninsu. An gurfanar da ita tare da ɗan uwanta Aliyu Sanda da mahaifiyarta Hajiya Maimuna Aliyu da mai aikin gidanta Sadiya Aminu, waɗanda ake tuhuma da ƙoƙarin ɓoye gaskiya ta hanyar goge jinin marigayin bayan kisansa.